Ilimi ingantacce. Mu tashi matasa mi ilimi a gare mu miyo dace. Domin jahilci ciwo ne a gare mu, larura ce. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Matasa maza da mata, da fatan a cikin ƙoshin lafiya, kuma mun ɗau wannan tasha domin sauraron shirin naku na ilimi zamantakewa, wanda a kullum muke ƙoƙarin ganin cewa ya wayar muku da kai akan mahimmancin tashi a nemi ilimi da kuma kama sana'a da kuma ƙoƙarin gujewa shawarar bara gurbi. Wannan kuma shine shiri na 18 tun farkon fara gabatar da shi, wanda ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake jagoranta da tallafin abokiyar aiki 'yan mutanen Michika.
To masu sauraro, da fatan dai ana cikin ƙoshin lafiya. Jamila Abdullahi ce take tare da ku a cikin wannan shiri na ilimi zamantakewa.
Muna tafe da ƙayataccen wasan kwaikwayon da muke shirya muku akan mahimmancin neman ilimi. A yau kuwa za mu kawo muku wani sabon wasa da aka shirya mai taken Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance, amma bayan mun waiwayi fannin mu na tsokaci.
Aboki na gari.
Madalla. Tare za mu tsokaci ne akan mahimmancin baiwa yara kulawa akan zuwa makaranta, musamman ma yara matasa da ke tsakanin shekaru 14 zuwa 17. Domin abu ne mai matuƙar mahimmanci a kula da su na ganin cewar sun halarci makarantun da suka dace ba tare da ya samu tsaiko ba, wanda samun tsaikon shine ke gurgunta rayuwarsu har ya jefa su zuwa cikin halaka ta hanyar cuɗanya da miyagun abokai da ke cikin unguwanni, wanda dama su tun farko ba su samu damar halartar makarantu ba. To Jamila, a yau na ga ina da matuƙar mahimmanci mai duba akan wannan matsala da ake ga iyaye suna barin 'ya'yansu ba tare da suna zuwa makaranta ba a wannan shekaru na 13 zuwa 17. Ko kina da wani abu da zaki baiwa iyaye shawara ganin cewa sun kula da ilimin 'ya'yansu a wannan shekaru ko kuma sun cimma kammala iliminsu ko karatunsu akan lokacin da ya kamata, saɓanin a ce sun dakata sun shiga cikin ɓata gari?
Ya kamata iyaye su gane, ko bayan babu su, babu fa wani gado da za su bar ma 'ya'yansu illa ilimi. Ingantaccen ilimi shine babban abu mai mahimmanci a rayuwar 'ya'yansu. Amfanin ilimi a wurin yara yana da yawa. Kuma in kuka duba, ƙwaƙwalwar yara ba ta da wata matsala, ba ta da hayaniya a tattare da ita. Duk abin da aka koya musu a nan take za su ɗauke shi kuma za su yi amfani da shi. Saboda haka ya kamata mu zamanto masu ba 'ya'yanmu ilimi a lokacin da ya kamata, wato a lokacin da suke yara, domin su zama manya na gari. Domin an ce yaro masomin babba. Iliminsu yana da amfani, domin daga yarinta za su riƙe ilimin nan har zuwa girmansu. Kuma in ka sa yaronka a makaranta a lokaci ƙanƙani, za ka ga kafin wani lokaci ya kammala karatun shi ba tare da wani matsala ba. Kuma sannan kai kanka za ka ji daɗin ilimin, domin zai amfane shi, zai amfane ka, kuma zai amfani al'ummarka.
Haka yake Jamila, kuma kika duba za ki ga cewar idan iyaye sun bawa 'ya'yansu damar zuwa makaranta, za su iya gamawa a cikin shekaru 18, daidai lokacin suka cika mutane kenan, munzalin balaga ga 'ya'ya maza. Haka mata suna 16 zuwa 14, za ki ga cewa su ma sun iya gama makaranta zuwa sakandare kafin su fara jami'a. Misali, yaro ya cika shekara 7 da haihuwa ko 6, ka kai shi jami'a, ka kai shi primary school, ya je a na makarantar primary nan ma ya shekara 6, kin ga 12 kenan. Ya tafi can ya tsallake, ya ji kuma yin shekara 6 a makarantar sakandare ta gaba da primary, kin ga 18 kenan. To a 18 ɗin nan ya fahimci me rayuwa take, ya san ilimi, lokacin yana da fahimta, kwakwalwa ba ta ɗauki nauyin kowa a kanta ba. Ina jin sa babu wani nauyi a tare da shi. To kin ga dole ya mai da kai da ya karatu. Kuma in ya tafi jami'a shekara 4 zai kuma yi, ya yi digiri. A cikin shekara 22 yaro ya kammala digirinsa, kafin wata shekara 5 nan gaba ya zai iya samun mataki na daktarin digiri, wato PhD. To kin ga wannan taimako ne iyaye za su ba wa 'ya'yansu ganin cewa sun yi karatu a kan lokacin da ya dace. Kuma iyaye iya da kyau a ce yayin da 'ya'yanku suke zuwa makaranta daga matakin primary zuwa secondary school, kai har ma jami'ar, ka rinka bibiyar abin da ake koya masa. Kana ganin cewa ma yana zuwa makarantar ko baya zuwa makarantar. In ya dawo da littafinsa ka buɗa ka ga me aka koya masa. Idan bai iya ba ka ƙara koya masa. In kuma ya iya ka tambaye domin ka gwada fasaharsa ko fahimtarsa cewa yana fahimta ko baya fahimta. A yanzu a ƙasashen da aka ci gaba, yaro ɗan shekara 25 zuwa da 7 za ka ga ya samu matakin digiri daga 1 zuwa 3. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. To kiran mu a nan gurin shine mu tashi, mu farga, mu gane, mu san cewa shi fa ilimi yana da matuƙar muhimmanci a same shi a matakin farko. Amma fa ko da a ce ka makara baka yi shi ba, yanzu lokacin da zaka yi shi ne, domin ba a tsufa da neman ilimi. Ilimi zamantakewa ne.
Babu kwamfuta da a
Yanzu kuma sai ku saurari shirin wasan kwaikwayon mu mai taken Aboki Nagari.
Kuma babu gadoji ba titin motoci.
Amma da sake, yanzu wannan rayuwa haka za a tafi kenan? Kai, na ga gwamnatinmu ta yi mana ƙoƙari wajen zaƙulo mu saboda ƙwazonmu, aka taimaka mana, aka turo mu karatu, aka ɗau nauyinmu. Sai dai kuma gashi akwai matsala. Kai, subhanallah. Gashi kuma matsaloli sun shigo ciki, muna samun taye-taye na harkoki daban-daban, sai dai kuma harkokin ba masu ɓullewa ba ne. Na rasa ina zan sa kaina akan wannan lamari. Yanzu me mafita? A'a.
Wato abokina.
Eh.
Da farko dai ina son kai tsaya kai karatun ta nutsu.
To.
Ka samu wanda na gaya maka haka?
A'a.
Ya zama mana wajibi dai mu gode wa gwamnatin jiharmu da ta kama wannan jihar wajen neman ilimi.
Nan haka yake.
Kuma mu zagi mu nemi ilimin da muka zo nema. Kada kuma mu ribaci kanmu, maimakon mu nemi ilimi mu koma wa al'ummanmu da shi, kuma mu koma musu mun koyi shiririta. Wannan ba mafita ba ce. Kada zuciyarmu mu yadda ta ruɗe mu, mu je mu afka mu biyo wa waɗannan samarin da suke cikin ƙungiyoyin nan na shiririta. Mu zauna mu nemi ilimi ta kowace hanya, mu koma gida da ilimi a cikin zukatanmu.
Wato abin da nake so da ku, kun gane, kun ga dai makaranta ce ta haɗa mu da ku, kuma na riga ku zuwa wannan makaranta. Saboda haka irin wannan barazana da kuma ƙalubale da ake fuskanta a wannan makaranta na riga ku jinsa. Babu irin tayi da ban sha ba, na sha tayi iri daban-daban na miyagun ɗabi'u a wannan makaranta, amma ne biris na toshe kunnuwana na yi watsi da su. Saboda haka kuma abin da ya kamata ku yi kenan, mu babu abin da za su iya muku illa barazana kurum.
Kai, wannan magana ta kafa akwai lauje cikin naɗi. Yanzu shi kenan sai mu zauna a haka a cikin wannan talaucin? Abin da za mu ci ma yana gagarin mu, ba za mu samu abin da mu ci da safe da rana da daddare ba. Haba, ina ni dai hankali na ya karkata ga mutanen nan.
Mu ba za mu bari ka faɗa cikin wannan mummunar ɗabi'a ba, domin talauci ba hauka ba ne. To shikenan, kai baka tunanin cewa ko kuma baka da labarin abin da ya faru? Mutum 7 aka kora a makarantar nan sakamakon kama su da laifin shan jini. Shikenan, ka je ka jefa kanka a cikin wannan mummunar ɗabi'a. Ka koma gida ka ce me? Ka ce ma iyayenka da 'yan uwanka da jama'arka da gwamnati turo ka, ka koma ka ce mata me? Shikenan ka jefa kanka a cikin mummunar ɗabi'a, ka janyo mana abin kunya? Sam ba za mu bari ba.
Ka ga fa, ka duba ga yadda mutanen nan suke shanawa a makaranta fa. Su sa suturar da suke so, su hau motoci, su siyo kayan shaye-shaye iri-iri yadda suke so. Haka za mu zauna, haka zan zauna ni na wannan abun. Wallahi da sake kaji ko?
To, na fuskanci duk inda ka sa gaba. Abin da nake so da kai, ni dai duk wata babana ina turo min da naira 30,000. Saboda haka a cikin wannan kuɗi zan ɗauki naira 10,000 in baka. Kaga cikin kaso 3 na baka kaso 1 kenan.
Abba, yanzu ka zo kan zance, ana magana ta yadda za a samu a dinga ɗin jin daɗi, amma ka tsaya kana ta wannan godiya nake.
Amma da za a dinga samun masu taimakekeniya kamar yadda abokina ya taimaka maka a makaranta, in dai za a dinga samun irin wannan, wallahi tallahi da mun huta. Idan aka ce za a samu wanda yake da wadata yana tallafawa wanda ba shi da shi, ina ga cewar za su samu yadda za su kautar da zukatan samarin da suke afkawa cikin wannan ƙungiyoyi na shirme. Yanzu kamar misali, Yanzu kai kullum duk an ce duk wata za a baka 10,000. Ni baka kalla fa 5,000 ce duk wata waya yaya na ke turo mu.
To ka gani.
A 5,000 nan nake samu dan tsururuta har in kai ƙarshen wata. Amma yau gashi Allah ya sa ya taimaka maka zaka sami moruwa fiye da abin da ma ni nake samu. Kar fa ka manta, gashi yanzu zaka samu 10,000 baya ga tallafin da gwamnati take baka. Wato bari baka wani labari da kake cewa wai mu muka rasa ma abin da zamu dan samu mu ci bayan garin rogo da mukan dan samu mu dan tsuruta da shi. Akwai yayana wanda kai ka san shi, shugaban hukumar shige da fice na yanzu. To ya ce lokacin da suna makaranta, ya ce sai su kwana guda ba su samu abin da za su sa a bakinsu ba, amma a haka suka kukuta suka daure suka yi karatun. Yau ga inda Allah ya dora su, biyan bukata sai dai su gaya wa wani. Domin ma mu daure, kada mu yadda a ribaci zuciyarmu a je a cuce mu, ba mu ilimin ba kuma mu shiga shirme.
Tabbas ilimi zamantakewa ne.
Mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro. Za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaduwa take alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa ma'amala san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara bisa afakaka. Kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba. Ilimi zamantakewa